Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a ma sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Talata, 7 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na iya amincewa da wata 'yar gajartacciyar tsagaita wuta saboda dalilai na jin ƙai. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi yau Talata cewa ta daƙile wasu hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa na Ukraine. Sannan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce taron ministocin ƙasashen G7 da ake yi a wannan satin wata dama ce ga ƙasashe mambobin ƙungiyar ta yin magana da murya guda kan yaƙin Gaza.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan ta'adda sun kashe mutane tara, wasu da dama kuma sun jakata a garin Ragar Kusa da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina a farkon wannan makon. Bayan haka za ku ji cewa ƙungiyar Democratic Watchdog da ke sa ido kan zaɓukan ciki da wajen Najeriya ta yi zargin cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa wasu da ke da alaƙa da siyasa a hukumar zaɓe ta ƙasa, lamarin da ƙwararru suka ce ya saɓawa doka.
Wato al'amari na zaɓe ana buƙatar a ce duk wanda zai shugabanci wata hukuma ta zaɓe ko wanda yake da alaƙa da aikin zaɓe ya zama na mutum ne wanda ba shi da alaƙa da kowace jam'iyya.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za ku ji cewa a yayin wani taro na wani uku a birnin Accra, mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Muhammad Bawumia ya ƙara jaddada cewa gwamnatinsu ta himmatu wajen inganta fannin kamun kifi da kula da teku don haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin noma tushen arziki wanda zai ci gaba da tattaunawa akan batun wani sabon irin masara. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa na iya amincewa da wata 'yar gajartacciyar tsagaita wuta don a samu a shigar da kayan jin ƙai zirin Gaza ko kuma mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su su samu ficewa. To amma ya yi watsi da duk wani cikakken kwance ɗamara a wannan yaƙi da Isra'ila da Hamas suka kwashe wata guda suna yi. Da yake magana da kafar labarai ta ABC News, Netanyahu ya ce ya hango cewa zai kasance wajibi ga Isra'ila ta ɗau nauyin tabbatar da tsaro a Gaza na wani lokaci bayan ta cimma burinta na kawar da Hamas. A duk lokacin da muka bar ɗaukar nauyin tabbatar da tsaro, abin da kan faru shine barkewar ta'addancin Hamas a mizanin da ba mu taɓa tunanin zai faru ba, a cewar Netanyahu. Fadar shugaban Amurka ta White House ta faɗi ranar Litinin cewa shugaba Joe Biden da Netanyahu sun tattauna ta wayar tarho kan yiwuwar a ɗan tsagaita wuta saboda farar hula da ke Gaza su samu ficewa salin alin daga wuraren da ake fafatawa, a kuma tabbatar cewa kayan taimako na isa ga fararen hula masu buƙata, sannan a kuma samar da damar yiwuwar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi yau Talata cewa ta daƙile wasu hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa na Ukraine a kogin Bahar Aswad da kuma yankin ruwan Crimea. Bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta wato ta lalata guda tara daga cikin jirage marasa matuƙan, a yayin da kuma aka cafko guda takwas ta wajen amfani da fasahar lataroni, a cewar ma'aikatar. Gwamnan da Rasha ta naɗa a Sebastopol, Michael Razvozhayev, ya faɗi ta kafar Telegram cewa wani mutum ya samu raunuka bayan da baraguzan wani jirgin da aka kakkaɓo suka faɗo kansa. A halin da ake ciki kuma, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi jiya Litini a jawabin da yakan yi da dare cewa rashin tunani ne ma matuƙa a ce wai za a gudanar da zaɓuka a lokacin yaƙi. Ya yi kiran da a haɗa kai don a kawar da duk wani cece-kuce na siyasa mara amfani.
Madalla, kafin ku ji karashen labaran, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, 'yan ta'adda sun kai farmaki kan wasu mutane da ke bikin Maulidi a Ragar Kusa da ke ƙaramar hukumar Musawa, inda suka kashe mutane tara, wasu 18 kuma suka jakata, sannan suka yi garkuwa da wasu da dama. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Katsina ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya kuma ce an ƙaddamar da bincike akan lamarin. Wakilin Muryar Amurka Sani Shu'aibu Malumfashi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan al'amari da ya auku ranar Lahadi da hantsin jiya ne labarin ya fara shigowa birni game da iftila'in da ya faɗawa wasu bayan Allah da suke bikin Maulidi a Rigar Kusa cikin yankin ƙaramar hukumar mulki ta Musawa da ke jihar Katsina, arewacin Najeriya, inda labarin da aka yi ta samu suke cin karo da juna. Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar, ASP Abubakar Sadiq, don samun taƙibin yadda lamarin ya auku da kuma waɗanda abin ya shafa.
A ranar 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 11 na dare, a mutanen ƙauyen Rigar Kusa da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina suna cikakka da bikinsu na Maulidi, wasu ɓata garin 'yan ta'adda suka kai musu farmaki a gurin da suke wannan maulidi, a inda suka buɗe musu wuta. A da samun wannan rahoton, jami'an mu sun garzaya wannan guri, a inda suka yi bakin ƙoƙarin su gurin koran wa'innan 'yan ta'adda. Rahoton da aka tattara a wannan lokaci, an samu kimanin mutane 18 wanda suka samu rauni a sakamakon wannan hari, da kuma kimanin mutane tara da suka rasa ransu. A halin yanzu rundunar hayan suna kan gudanar da bincike, kuma dakarun rundunar suna wannan daji da zummar samun kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. A mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna, CP Ali Abubakar Musa, yana miƙa ta'aziyar shi ga 'yan uwa da abokan mamaci, kuma yana mai tabbatar musu da cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba gurin tabbatar da cewa an kamo da kuma gurfanar da waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
A halin da ake ciki dai yanzu, wasu na asibiti waɗanda suka ji raunuka na harbe-harben da su waɗannan 'yan bindiga suka yi domin kewaye garin suka yi, daga irin labarin da muke samu na cewa sun yi ta harbe-harbe a daidai inda abin ya faru, kuma sun yi awon gaba da wasu ya zuwa cikin daji. Hakanan kuma ita rundunar 'yan sandar tana ci gaba da ƙoƙarin farauto waɗannan 'yan ta'addan da suka aikata wannan laifi. Cikin wannan halin dai, a jiya shi ma gwamnan jihar Malam Dikko Raɗa ya ziyarci wannan yankin da abin ya shafa, kana ya yi masu ta'aziyya tare da jajanta masu da wannan lamari da ya faru. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
To Maryam, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce taron ministocin ƙasashen G7 da ake yi a wannan satin wani lokaci ne da ke da muhimmanci ga ƙasashe mambobin ƙungiyar su yi magana da murya guda kan yaƙin Isra'ila da Hamas da kuma matsalolin jin kai a Gaza. Ƙasar Japan ce mai masaukin bakin taron na G7 a wannan shekarar, wanda ake yi a yau Talata da gobe Laraba a birnin Tokyo, wanda ke zuwa a daidai lokacin da ake daɗa kiraye-kirayen a ɗan tsagaita wuta a yaƙin na Gaza saboda dalilai na jinƙai. Yau Talata dai Blinken da Firaministan Japan Fumio Kishida da ministan harkokin wajen ƙasar Yoko Kamikawa sun gana. Cibiyoyin kuɗi na China sun bayar da bashin dala tiriliyan 1.34 ga ƙasashe masu tasowa daga shekara ta 2000 zuwa 2021, a cewar ƙwararru a cibiyar Aid Data a wani rahoto wanda ya nuna cewa China, wadda ita ce tafi kowace ƙasa a duniya bayar da bashi, ta canza salo daga bayar da bashin gine-ginen madafun ci gaba zuwa bayar da bashin farfaɗo da su.
A yayin da basukan da ta bayar a shekara ta 2016, wato kusan dala biliyan 136, suka fi na kowane lokaci yawa. Duk da haka, China ta bayar da basukan da suka kai kusan dala biliyan 80 a shekara ta 2021, bisa ga bayanin, wanda aka yi amfani da su wajen wasu ayyukan ci gaba waɗanda suka kai kusan 21,000 a ƙasashe 165 matalauta da masu matsakaicin ƙarfi. Rancen kuɗi da China ke bayarwa ga ƙasashen waje ya sa ta samu ƙawaye a faɗin duniya, a yayin da hakan ya janyo mata suka daga yamma da wasu daga cikin ƙasashen da suka karɓi basukan, ciki har da Sri Lanka da Zambia, da ke cewa gine-ginen madafun ci gaban da take samar da kuɗin yi na barin ƙasashen da ɗimbin basukan da ba su iya biya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Wasu ƙungiyoyin sa ido kan zaɓukan ciki da wajen Najeriya da ke aiki tare da hukumar zaɓen INEC, musamman ƙungiyar da ake kira Democratic Watchdog, ta yi zargin cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa wasu da ke da alaƙa da siyasa a hukumar zaɓe ta ƙasa, lamarin da ƙwararru suka ce ya saɓawa doka. Wakilin Muryar Amurka a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu ƙungiyoyin gamayyar sa ido kan zaɓuɓɓuka wanda ta haɗa da ciki da kuma wajen Najeriya mai suna Democrat Watchdog a turance, wadda ta sha haɗa hannu da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wajen ƙoƙarin cewa an wayar da kan jama'a, musamman masu kaɗa ƙuri'a, domin ganin cewa zaɓuɓɓuka sun gudana cikin nasara, ta fiddo da wata takardar koke wadda ke nuna rashin jin daɗin su kan wasu naɗe-naɗe ga hukumar zaɓe ta ƙasa wanda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi a baya-bayan nan, inda suka zargi cewa ɗannan naɗe-naɗe ba a yi su bisa ƙa'ida ba a hukumar ta zaɓe ta ƙasa. Kuma bisa la'akari da naɗe-naɗen da suka gudana, sun alakanta waɗanda aka naɗa da harkokin siyasa, musamman ma 'yan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sanarwar dai ta ƙara da cewa a tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya tanadi cewa ba wani ko wata da ake alakantawa da siyasa da ya cancanta a baiwa wani mukami da ya shafi ƙasa. Ƙungiyoyin dai sun ce yanzu abin da ma ya fi damun su shine sahihancin waɗanda aka naɗa a hukumar zaɓen ta ƙasa kawo yanzu, kuma ga zaɓuɓɓuka na tunkarar Najeriya. Sanarwar dai ta jaddada cewa wasu mutane uku ma suka fi damunta waɗanda hukumar ta zaɓe ta naɗa, da suka haɗa da Musa Ikemba Omori daga jihar Akwa Ibom, da kuma Isa Shaka daga jihar Edo, da kuma Oyemidemi Bomi daga jihar Lagos. Kan haka ne dai na tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa, Barista Sadau Garba, domin jin ko menene dokar ƙasa ta ce dangane da waɗannan naɗe-naɗe.
Duk wanda za a naɗa shi a hukumar zaɓe na ƙasa, doka ya fayyace cewa ba za a ba wanda yake yana da alaka da wata jam'iyya na siyasa a Najeriya ba, saboda aiki ne wanda ake so a ba mutum wanda shi ba yi da wani alaka da kowace jam'iyya kuma ba zai nuna son kai ba. Shi ya ma dokar ƙasa ya ba da damar cewa in shugaban ƙasa zai nada, kamar yadda yake a dokar ƙasa, sai ya kai mu majalisa. Na tantance wannan za a kira su ne a nada su. DSS sun ce ba su same su da wani abin nan ba ne da aka bari har suka je majalisa har aka ce an nada su. Kamar yadda ake nada ministoci a Najeriya, in aka ba da sunanka kan ka je majalisa, ka je a tantance ka majalisa, sai an je sai DSS sun ba da report a kanka.
Su ma masu sharhi akan harkokin yau da kullum tuni suka fara tsokaci dangane da wannan dambarwa. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja ya ce.
Wato al'amari na zaɓe ana buƙatan a ce duk wanda zai shugabanci wata hukuma ta zaɓe ko wanda yake da alaƙa da aikin zaɓe ya zama na mutum ne wanda ba shi da alaƙa da kowace jam'iyya. A nan ne kaɗai zai sa su 'yan takarkaru da kuma jam'iyyun siyasa samu ɗan kwanciyar hankali. Amma idan ya tabbata cewa yana da alaƙa Da wata jam'iyya, musamman kuma ya kasance jam'iyya ce da take mulki, to kaga tun daga nan su sauran jam'iyyu za su fahimci kaman an yi kitso ne da kwarkwata ko kuma akwai lauje cikin naɗi. Domin me? Babu yadda za a yi wanda yake shugabantar irin wannan hukumar zaɓe kuma ya kasance bai kyautata wa jam'iyyarsa ba, domin harka ta siyasa ana ba wa duk wanda yake da alaka da wata jam'iyya ne wanda ya mata bauta, kuma sai a saka mushi.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sakkwato, yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Ghana. A yayin wani taro na wuni 3 a birnin Accra akan kula da kifaye da teku, mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia ya yi kira da a bunƙasa fannin fasahar ƙere-ƙere don kare teku da nufin bunƙasa tattalin arziki. Ya ce duk da cewa an daɗe ana cin moriyar tekuna, gurɓacewar muhalli na lalata su. A saboda haka akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsakanin masu ruwa da tsaki don magance matsalar. Mataimakin shugaban ya ƙara da jaddada cewa gwamnatinsu ta himmatu wajen inganta tattalin arzikin ƙasar. Ga ƙarin bayani daga wakilin Muryar Amurka Redwan Abbas.
Ga dai dukan alamu, ƙudurin ci gaban ƙarni rukuni na 13 yana tattare ne tare da ɗorewar rayuwa daga albarkatun ruwa domin ci gaba mai ɗorewa kan shekara ta 2030. Wannan shi ne ayyanarwar ƙudurin tarayyar Afirka akan tattalin arzikin teku da buƙatar buɗe hanyar kawo ci gaba ɗin na wannan fage tare da ɗorewar kariya, ƙarin daraja, zuba jari da tireda a Afirka da duniya baki ɗaya kan shekara ta 2030. Mataimakin shugaban ƙasa Bawumia ya ce gwamnati ta amince da rancen dala miliyan 150 daga Bankin Duniya don inganta tattalin arziki.
We are investing in modern fishing technologies, aquaculture and coastal.
Za mu zuba kuɗi cikin aikin binciken fasaha sun zamani tare da kyautata gaɓoɓin tekuna su zama wurin yawon buɗe ido, abin da zai samar da guraben aikin yi da kare muhalli. A cikin jawabinsa akan inganta tattalin arzikin Afirka, Professor Varela na British Columbia, Canada, ya yi kiran aikin haɗin gwiwa wurin kare albarkatun ruwa. Ya yi bayanin abin da ya sa amfani na namun ruwa sun kafi ma'adinai masu tsada dangin damanti. Ya ce, da zarar mun iya yin tattalin kifayenmu da kyau, za mu ci gaba da amfani da kifi ɗin har illa masha Allahu. Yau a ce ko da kofi ɗaya ka ɗiba na damanti, zinari ko man fetur, sai ka gurɓata muhalli. Amma duk irin kifi da zaka kama, babu wani zancen tono ko gurɓata muhalli. Vice Chancellor Jami'ar Cape Coast, Responobo Ohene, ta ce manufan taron ne haɗa kan masu ruwa da tsaki wurin inganta tattalin arzikin ƙasar. Ta yi kira a ƙara azama wurin samun haɗin kai na kowa a wannan fage. Jafar Ɗankobiya ya yi mana fashin baki dalla-dalla.
Duniya baki ɗaya, ruwa ya ƙunshi kashi 70 na faɗin duniya. Shi sa duk garin da za ta iya ta gyara ruwanta, to gari ne da za ta samu amfani sosai. In mun lura, ba kifi kawai ba, akwai kayan abinci da yawa da ke cikin ruwan teku. Amma wayanga kayan abincin da ke cikin ruwan teku, yana da kyau a ce ruwan ba bata shi ba, sa'annan su ma su iya su samu su yi rayuwa da za su iya su kara jama'ansu. Abinda ba mu sa himma a ciki ba, ba mu kuma ba shi kula ba, shine wannan ruwa na teku. Yawa yawan garuruka waɗanda suke zanne kan teku sun ci amfanin wannan teku saboda sun mai da shi wuri na ziyara. Mutane na fitowa ƙasashe mai nisa saboda su samu su zo su yi ziyara, su yi nishadi. Sa'annan mutane in sun zo za su kashe kudaje da garin za ta samu arziki.
Taron na bana dai akan tattalin arzikin Afirka na kowa da ruwansa ne gun tabbatar da ɗorewar muhalli na ruwayenmu. Ƙungiyar Tarayyar Turai a bisa ƙawance da Jami'ar Cape Coast sun ka shirya taron. Ridwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Redwan Abbas.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawar da wakiliyar Halima Abdulra'uf ta yi da shugaban hukumar inganta tsirrai ta Najeriya wato NABDA, Farfesa Abdullahi Mustapha, kan sabon nau'in masara na tela da suka inganta. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya, inda Halima ta tambayi Farfesa Abdullahi kan irin shirin da suke yi yadda manoma za su samu sabon nau'in irin masara na tela da aka inganta.
To alhamdulillah, kin san wani abu ne wanda mu dama aikin mu domin mu yi aiki da su ma'aikatu domin inganta wannan fasaha, mun yi kuma mun bayar. To su waɗannan mutane da muke aiki da su mun yi hoɓɓasa, amma yanzu abu da ya rage guda ɗaya shine su kuma mu haɗa waɗannan masu samar da iri. Akwai mutane masu samar da iri, kamfanonin samar da iri a cikin wannan ƙasa tamu da ma na waje. To amma mu mun fi alaƙa da na cikin gida domin su zo su samar da wannan iri su ba wa manoma. Wannan shine abin da aka samu a wancan abu na farko, ba a samu wa'annan masu inganta, masu samar da irin su siyarwa manoma ba. Mu ba ma shiga cikin wannan mu je mu samu wa iri manoma su mu ba su, a'a, sai dai mu samu kamfanoni da suke aikin su ne su samar da wannan iri ya yalwata. To amma mun fahimci wannan matsala da aka samu a wancan lokaci, kuma a wannan lokaci abin da muke buƙata shine muna ƙara shigo da wasu sababbin kamfanoni waɗanda su kamfanonin su ne za su samu su ci gaba da aiki da irin da muka ba su domin su inganta, su samar da shi da yawa wadatacce ga su manoma din. Insha Allahu a wannan karan ba za a samu wannan matsala ba.
Tabbas a watan Disamba ko ƙarshen wannan shekara za a fara samun wannan iri?
To in kika ce tabbas, kin san tabbas wani abu ne wanda zaka ce kawai ka tabbatar ba wani kokonto. To lamari ne na Ubangiji, amma kana naka Allah na nashi, amma muna da yaƙini insha Allahu wannan shine abin da muka kudirce kuma shine abin da za mu yi in dai ba wata matsala aka samu ba, bi iznihi ta'ala daga nan zuwa wajen watan Disamba insha Allahu za a samu.
Ita ma daraktan noma ta hukumar NABDA, Dr. Rose Maxwell Gidado, ta yi bayani kan gwaji na ƙarshe da suka yi a sabon nau'in masara na tela da aka inganta.
Wannan ƙwayar halittar da aka sama wannan masaran ta yi aiki, tana aiki. Domin mun ga ƙwari sun yi ma wannan damages wannan na gida ɗin, wannan masara na gida wanda manoma suka saba noma, in kin ganta ganyen ma gaba ɗaya susa sun cinye.
Wanda ba inganta
Wanda ba inganta ba sun cinye. Wanda kuma an inganta ita ce wanda kenan muka kawo wannan sabon masara kenan. So da yanda an inganta babu susa ma a jikin, ba za ka ma ga susa ba, yana nan tsaf. So irin wa'annan ne ya kamata in kana abu wannan aikin bincike-binciken mun nan in muka yi, in abu ya yi kyau shine ya kamata ka yada ma jama'a, ka yada ma manyan Najeriya, manyan mutane wanda za su iya su taimaka akan ko wata ɓangare haka. So da muka ga abun ya yi kyau sosai, ya zauna da gindinsa zan ce, shine muka ce to wannan fa ya kamata mu kawo ministan mu a nan mu zo mu wayar mishi da kai, ya zo ya ga wannan masaran, ya ga kuma eh lallai ce ba ƙarya muke yi ba. Kun ga in kullum kana zuwa kai buga turanci, ka buga turanci, sai a ga kamar wayannan sun zo da karanci ƙarancin su. Amma yanzu shi ya zo ya gani. Kun ga yanzu wani na magana ko yana zagin wannan fasaha ɗin, ai minista zai ce a'a, ba haka ba ne, ai ma na gani da kaina gashi nan. So shi yasa Muka kawo shi ya zo ya gani, don nan da ko wata ɗaya ko biyu, ina ga nan da Disamba za a zauna akan wannan ɗin a gani ko za a ba da umarni cewa za mu iya mu ci gaba da shi, a shigar da shi kasuwa, manoma su fara sayan wannan iri. Wannan iri ɗin iri mai aure ne, akwai zancen aure a ciki. Akwai aure a ciki, akwai kuma wanda aka same da auren da kuma wannan ƙwayar halitta na hana ƙwari ci ɗin duka a haɗe. So kun ga akwai girbi a ciki, za ka samu girbi mai lafiya mai kyau wanda zai sa manoma ya ji daɗin noma da kuma jawo mana hankalin matasa. Matasa suna gudun noma domin mai wahala ce, kai ta wahala, kai ta wahala, a ƙarshe kuma ba za ka ga menene ka tsinta ba. So amma ka ga wannan in ka yi ka gan shi ya yi maka kyau, ai kai ma za ka ji za ka samu ƙarfin gwiwa. Shi yasa mutane scientists masu bincike-bincike muna irin wannan a kamar canza ƙwayar halitta, domin in ka samu Yes, in ka samu irin wannan iri shikenan fa, irin wannan iri din lafiya ne.
gauraya sinadaransu.
Masu sauraro, a nan za mu lasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku karashen tattaunawar. Yanzu a madadin shugaban hukumar inganta tsirrai ta Najeriya wato NABDA, Farfesa Abdullahi Mustapha da Dr. Ross Maxwell Gidado da wakilin ma Abuja Halima Abdulra'uf, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Madalla a gaida Muhammad Hafiz Baballe, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To a takaicen, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa na iya amincewa da wata 'yar gajartacciyar tsagaita wuta don a samu a shigar da kayan jin kai zirin Gaza ko kuma mutanen da Hamas ya garkuwa da su su samu ficewa. To amma ya yi watsi da duk wani cikakken kwance ɗamara a wannan yaƙi da Isra'ila da Hamas suka kwashe wata guda suna yi. Da yake magana da kafar labarai ta ABC News, Netanyahu ya ce ya hango cewa zai kasance wajibi ga Isra'ila ta ɗau nauyin tabbatar da tsaro a Gaza na wani lokaci bayan ta cimma burinta na kawar da Hamas. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi yau Talata cewa ta daƙile wasu hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa na Ukraine a kogin Bahar Aswad da kuma yankin ruwan Crimea. Bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta lalata guda tara daga cikin jirage marasa matuƙan, a yayin da kuma aka cafko guda takwas ta wajen amfani da fasahar lataroni, a cewar ma'aikatar. Gwamnan da Rasha ta naɗa a Sevastopol, Michael Razvozhayev, ya faɗi ta kafar Telegram cewa wani mutum ya samu raunuka bayan da baraguzan wani jirgin da aka kakkaɓo suka faɗo kan shi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce taron ministocin ƙasashen G7 da ake yi a wannan satin wani lokaci ne da ke da muhimmanci ga ƙasashe mambobin ƙungiyar su yi magana da murya guda kan yaƙin Isra'ila da Hamas da kuma matsalolin jinƙai a Gaza.
To ma sauraro, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan lokacin, sai kuma can an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin, da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin da ma ba da umarni, da ma injiniyan mu David. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.